Shin kun san cewa gwamnatin Najeriya na kashe kuɗaɗe akan biyan tarin basuka har ma fiye da yadda take kashewa ilimi da lafiya a jimlace?
A kowace shekara ana kashe tiriliyoyin naira wajen biyan kuɗin ruwa, amma ana ware ƙalilan ne wajen gina makarantu, biyan malamai da kuma tallafawa jami'o'i.
A kasafin shekarar 2024, sama da naira tiriliyan 8 aka ware kawai domin biyan basukan cikin gida da na ƙasashen waje. A yayin da sama da naira tiriliyan 3 kaɗai aka ware domin harkar lafiya da ilimi gaba ɗaya.
Wato ga kowace naira guda da aka kashe wa ilimi da kuma lafiya, ana kashe kusan naira 3 wajen biyan bashi. Wannan yana nuna akwai ƙarancin saka jari a makomar ƙasa, ƙarancin ajujuwa, ƙarancin malamai, ƙarancin asibitoci, ƙarancin lokaci, kai har ma da ƙarancin damar ci gaba ga matasa.
Shakka babu, makarantunmu ba a ɗauke su da kima ba duk da suna cike da ɗalibai. Asibitoci kuma suna fama da ƙarancin kayan aiki na zamani.
Masana na gargaɗin cewa yawan ciwo bashi ba tare da haɓaka hanyoyin tattalin arziki ba yana sanya ƙasa shiga cikin tarkon da kuɗin biyan bashin ne ke cinye kuɗin yi wa ƙasa aiki.
Idan dai har ba mu farka ba, mun haɓaka hanyoyin kuɗaɗen shiga masu inganci kuma an yi adalci, to kullum Najeriya za ta yi ta zama kurar baya.
Daga shirin PAP.
Yanzu kun sani.